To alhamdulillahi, kamar yadda 'yan uwa kuka sani, cikin satin nan kusan ina ganin za mu iya cewa kusan yau shine kamar kwana 7 zuwa 8 da dawowan malam. Bayan ya yi tafiya ya yi kwana 4 tsakanin tafiyan shi da dawowan shi, ya dawo ranar Talata, ranar Laraba aka yi karatu, ranar Alhamis malam ya ba da labarin abin da ya faru da abubuwan da ya gani. To kamar yadda muka sani, al'ada ta wannan makarantar dama an saba in malam ya yi wata magana akan yi cece kuce. Wannan duk mun riga mun sani, kuma mun san cewa sunnan makarantar nan da kuma yadda malam ya tarbiyyantar da mu, ba ma tsoma bakin mu akan duk abin da mutane suke yin magana akan shi. Domin ita makarantar Malam Abubakar Gumi ba wai abin da awam suke magana akai ba ne, menene yake damun al'umma in general. Domin duk wanda yake bibiyan karatun malam zai gano cewa matsalar makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba personal matsala ba ce, matsala ce ta al'umma. Shi yasa kake ganin makarantar ta sha bamban da kowa, domin abin da yake damun mutane shine ya damu makarantar. Shi yasa ake jin malam zai magana akan siyasa, malam zai magana akan shugabanci, malam zai magana akan malinta, malam zai magana akan duk wani abin da aka sani mutane suna fama da shi. To alhamdulillahi, farko dai ba mun zo wurin nan ba ne domin mu ce za mu gamsar da kowa, domin mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koma akwai waɗanda ma a dangin shi kashe su aka yi a wurin yaƙi saboda ƙin karɓar musulunci da suka yi, sai wanda Allah ya ga dama yake shiryarwa. To amma saboda yawan kiraye-kirayen da ake mana mu nan gurin, duk da muke suna nan gurin, shi yasa muka ga yana da kyau mu ma mutane bayani domin san me yake zuwa, me yake faruwa. Amma abu na farko da muke so mu fara yin magana a kan shi, tuhuma, tuhuma, tuhuma iri-iri da ake ma malam. Ba kowace tuhuma bace za mu yi magana a kan shi. Daga cikin babbar tuhumar da take damun mu shine me yasa wasu daga cikin malaman da suke Najeriya, wanda suke da majalisi, wanda kuma ake ganin girmansu, sun yi karatu a ƙasar Saudiya, suke yawan danganta shi Dr. Ahmad Gumi akan cewa ba ahlus sunna ba ne. Wannan magana ce mai kaifi da ya kamata wai magana, wai menene suke tuhumar malam har suke ce mai ba ahlus sunna ba ne? Ina ganin wannan nima maganar za ta yi kyau in miƙa ta zuwa ga sakataren malam domin ya fitar mana da waɗansu abubuwa da su waɗannan mutanen suke tuhumar malam. In ta so sai mu yi jawabi ko mu yi ƙarin haske akan waɗansu abubuwa da shi ma zai haska mana.